Honorable Dr. Ali Isa Jesse, a takbir. Honorable dan miƙe kaɗan su ganka. A takbir. A gani a daina a taɓa shiga matsala, a dabi masu rabiya a rasa. Kira da sake na Gombe. A gani a daina a taɓa shiga bala'i. A dabi ɗan rabiya kuma a rasa. Wannan bawan Allah, irin hidimar da yake wa addini sai dai Allah da ya halice shi. Kusan matsalar mu bai faɗa shi ba, in kai aikin kirki za mu faɗa. In kai ya kuma maka tofi Allah ne. Bayan mun roƙi Allah shi ne da kai. Muka gane cewa wannan ba zai shiru ba, sai mu ce to Allah ka ƙara gaba da shi. Idan honorable ne, Allah ka sa ya koma honorable. Idan ka taimaki addini kuma honorable ne, mu ce Allah ya sa ya koma his excellency. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Wani abu da zai baku sha'awa, sai ka je Gombe, ka je mazaɓarsa. Mazaɓa ce da ke ƙunshe da musulmai da kiristoci, ba musulmai ne zalla ba. Amma wallahi saboda adalcin wannan bawan Allah da ya riƙe kowa, da an zo zaɓe da musulman da kiristocin su mu dai kai ne ba mu da matsala, mu ce gaba kawai a kama hanya. Saboda kowa ya ga adalci na mai na addinin musulunci. Kwanan da mun je mahaifarsa an yi wa'azin jiha, ƙungiyar Izala ta jihar Gombe ta yi wa'azi a asalin gare sa mahaifarsa ba a Najeriya. Amma da ji labarin wai za a nemi taimako za a tada jihar Gombe gaba ɗaya wa'azi, ya ce bai ɗauka karɓi kwandala wajen kowa ba, taron gaba ɗaya da abincinsu da wurin kwa duk abin da ake buƙata ya ce na ɗauka fi sabilillah. Kuma haka aka yi. Bayan an gama kuma aka ce ana so za a gina masallacin juma'a a garin, ya ce zan samu fili kuma zan gina masallacin da kare fi sabilillah. Ai cikin mazaje ma akwai maza. Kar ka ɗauka dan ka ba matarka ciki kawai shikenan ka zama namiji. In ana maganar rijal ka ce hum rijalu wa nahnu rijal. Wallahi ko da cikin ya tagwaye ya bayar amma ba namiji ba ne. Sai an zo je gugun na gane bacci da Allah ya gafarta mana. Akwai Honorable Muhammad, wannan saboda daga gare mu yanzu shafin na fada da bayani, sauran ban fada da yawa saboda akwai maganar Gombe Gombe kana a ciki. Sannan akwai Honorable Muhammad Bello a Birnin Kebbi, Honorable former Chief, Honorable Muhammad Bello, wanda ba Allah tun yana tafsiri a Sokoto duk shekara, lokacin yana chief na majalisar jihar Kebbi, zai baro jihar Kebbi ya zo Sokoto mai tafsiri tare da shi. Aka ɗauke ni daga Sokoto aka dawo da ni Kaduna, zai baro Kebbi ya taso ya taho Kaduna, ya zo Kaduna ya zauna don ya saurari tafsiri. Aka ɗauke ni daga Kaduna aka sake dawo da ni na Abuja. Nan kan ba sai na baku labari ba, ga kuna ganin shi da idanunku. Kuma duk shekara muna tare da shi saboda ƙaunar da wannan bawan Allah yake Qur'ani. Yaushe za ka zo ka ce man duk mutane mutanen banza ne? Ai zai kama hankali ba. Laisu sawa'a, ka ji abin nan da su gwi sanata ya ce laisu sawa'a. Wallahi haka ne, Qur'ani ne ya faɗa. Akwai Alhaji Ribado Mudi, a takbir. Ka san da ka je kalmar Ribado, ka san daga inda aka fito, kuma ka biya hankali duk sanda ka je Ribado ka rinka biya hankali, kar ka karambani. Su family na fahimci gaba ɗaya ba musu karambani.
Da nake shakka.
Akwai Honorable Salisu Musa, a takbir. Shi wani guda ma gan shi da tarbe sa kasancewa ko shi a shirye ake, babu daga kafa, babu sassautawa. Wato shine galadima na Umu Aya, Umu Asha, shine galadima na Umu Asha. Sannan babban daraktan mu na agaji na ƙasa kwanaki ma ya shigo, amma kwanaki ya yi shiga ne ta aiki, shi yasa kuka shi a uniform. Wannan karan kuka shi a cikin fararen kaya. To shi ke gaya maka ba shiga ta aiki ya kawo shi ba, zumunci kawai ya kawo shi, ba ya zo official duty ba ne. Sai sa kai agaji duka hankalin su a kwance, sun gani cikin babban riga sun san ba matsala, lafiya lafiya, zabi sun gama kawo. Amma da sun gan shi cikin kayan aiki, musamman ko ta jar hula ya sa ta sa jar ɗamara, to bana agaji da zaka ga hankalin sa a kwance a nan, sai an yi taro lafiya an gama lafiya. To amma yanzu darakta ya tabbatar da komai na tafiya daidai, saboda haka ya danka musu kenan su ci gaba da harkokin su, ba zai sa musu baki ba. Allah ya ƙara albarka. Muna godiya ga baki da kuka girmama wannan majalisi, Allah ya girmama ku fiye da haka.
Wani account number.
Account number marayu, Allah rama ce ba faranta account number ba. Shugaban Allah ya da muna zamanin shigo wasu daga zuwa gobe.
Idan ya shigo kuma za mu zo domin kaddamar da ciya mana kwamitin marayu su za fara kaddamar da kayan marayu.
Insha Allah rabbi ran Talata.
Ranar Talata in Allah ya da marayu nan da ake tara wannan gudunmuwa za mu gan su da idanu.
Allah.
Ranar yaushe?
Talata.
A gaban ku za ku ga ana miƙa musu wannan gudunmuwa. A yanzu haka muna da maraya sama da guda 500 da an ɗauki nauyin su, suna makaranta suna karatu.
Insha Allah.
Yau shekara 5, duk shekara sai mun ɗauki 100. Akwai shekarar da aka ɗauki 110. Yanzu sun kai wajen maraya 520. Bana ma in ba mutu ba sai mun ƙara ɗaukar guda 100. Kenan daga yanzu za mu fara graduating ko? Wancan su fara wucewa secondary school, sabbi su fara shigowa ta primary. Ran da waɗannan za a ce mun ƙure mun kai sun fara graduating daga university, sun shiga office, kana zamanin za mu ji ana masu maganar musulunci suna mana kallon hadarin kaji, ana Islam yana you know, you see, you see. Zai yi, zai yi.
Da kuma aurar da marayu mata.
Sannan aurar da marayu mata, ko wata ɗaya kafin Ramadan mun aurar da guda 30, kuma da wannan gudunmuwar ba shi zai baku sha'awa ba. Guda 30 ɗin nan, guda 10 a cikin su mahaddatan Qur'ani. Yarinya ubanta ya mutu, uwarta ta mutu, ta makalkale Qur'ani sai da ta haddace Qur'ani ya zo 60. Dangin duk talakawa an rasa wanda zai aure da ita. Hafiza ta Qur'ani da ya zo 60 akan ta ba mai aure da ita. Shugaban ce, me amfanin rayuwar mu in dai malaria za ta haddace Qur'ani ya zo 60 a ce an gagar aure da ita? Ya ce to duk sanda za mu aurar da marayu, alarammomi marayu an ba su su guda 10 nasu ne wannan, banda da sauran marayu. Shi ne sai a ɗauki saura guda 20 sunan da marayu ma da tan Qur'ani, kuma a ɗauki mutum nawa? Mutum 10, su ma aurar da su.
An musu kayan ɗaki.
An musu kayan ɗaki duka, ba da kayan ɗaki kawai da aka musu ba, har da jari aka ba su. Wannan in ta je ta ɗan ringa ka ta fara rikici da ango akan kuɗin data, tana ɗan yin ɗan sana'a haka, tana ɗan riƙe kanta, tana ɗan taimakon kanta, har da jari aka ba su.
Insha Allah.
Allah ya muku albarka.
Amin ya rab.
000 455 3753. Zan mai ta account number na marayu, 000 455 3753. Kullum ina ƙara jaddada muku, gudunmawar da ka bayar na marayu, wallahi ba gara ba zago, ba mu cin kwandala, ba mu cin me kwandala, babu shi. Ana rama bai cin kwandala saboda ya karanta Qur'ani. Muka ce pure water in suka siya mana muka sha da kuɗin marayu, Allah ya san mu yafi ma duniya da lahira. Saboda Allah ba mu abin da za mu ci, ya ba mu abin da za mu sha. Abin da muke buƙata nan da kuma ƴaƴanmu za su zama marayu, Allah ya tausaya musu. Abin da muke buƙata, annabi ya ce wanda ya taimaki maraya zai maƙwabtaka da shi aljanna. Allah ka azurta mu da maƙwabtaka da annabi aljanna.
Amin ya rab.
Duk duniyar da ba abin da nake so kamar a ce ga gidana ga gidan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, aljanna fi da sallar alkiyama. Allah rama da shi.
Ƙwarai.
Haka kai.
Ƙwarai kuwa.
Shi a kwamitin marayu ba.
Ni ma ina ciki.
Darakta agaji da su bi sanata dokta Galadima, kowa ba duk wanda yana son maƙwabtaka da annabi shi Allahu akbar. Wannan shine buri mu, kuma in Allah ya da sai mu yi maƙwabtaka da annabi mun tayi juna murna. In muka da ce ka iso, ce tuni, ya ce ai ni ma na zama dan gari tun yaushe mai iso. In annabi ya fito da gidansa ya zama za mu fara masa jinjina. Shi ne amfanin maƙwabtaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya gafarta mana. Shugaban kwamitin marayu umra zai je, amma ya haƙura da umra, ya ce sai an gama aikin marayu.
Allah ya
Ya ce na ne ba zai tsare mana harkar marayu na haka ƙarshen ta.
Allah ya
Allah ka musu albarka. Allah rama, ina za mu tashi?
إليه مرجعكم جميعا وعد الله حقا.
Babban magana.
إنه يبدأ الخلق ثم
Ba ta yanku ba kuma ku shine wajen abin da za a gina addini. Ma'aikata a je a yi aiki, a riƙe amana, a samu abin da za a taimaki addini. Duk mu yi mu gama, in ji Allah ya ce, sai kuma mu sake komawa gaban shi. Wata rana wa haka dukkan muna gaban Allah na tashin alƙiyama. Shi ne ilayhi marji'ukum Jami'a.
جميعا.
Shi yasa malamai suka ce aya da ta sauka ta ƙarshe a Qur'ani mai girma, daga kanta ba a ƙara saukar da wata aya ba, shine wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah.
واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Aya ta ƙarshe ta sauka a Qur'ani mai girma shine wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Ku kiyaye wannan ranar da za ku koma zuwa ga Allah, inji Allah. Allah ya ce wallahi ku kiyaye wannan ranar, ku kiyaye ta.
In mun koma ba an koma ba ne kawai. Summa tuwaffa kullu nafsin Ma kasabat.
Ma kasabat.
Kowace rai za a cika mata sakamakon abin da ta aikata. Duk abin da kai wa Allah na addini mai kyau, sai ka gan shi a rana. Mummunan sai ka yi mai sai ka gan shi a rana.
Sai ka gan
Kenan idan kai wa Allah mai kyau, wani ka taimaka ko kanka ka taimaka?
Kanka.
Kanka ka taimaka. Mai wa'azi kan shi ya taimaka. Allah rama da ya ja aya kansa ya taimaka. Lada Allah da yake so ya samu. Ko da aka ce ku kawo dukiyar ku a gina addini, ko ka kawo kanku ka taimaka. Shi yasa Allah ya ce ilaihi marji'ukum jami'a.
Na'am.
Ba ce kullukum ba, kar ku ce akwai kullun juz'iyya, akwai kullun wace ce kulliya. A jami'a ita jami'a ce ne da ganta. Dukkanin ku kafin ku ba fara da za a bari. Allah ya ce wa Allah ya haqa, alƙawarin Allah gaskiya ne. Wa man awfa bi ahdihi min Allah.
ومن أوفى بعهده من الله.
Allah ya ce duk duniya gaba ɗaya waye kai Allah cika alƙawari? Gwamnatin Najeriya, gwamnatocin jihohi, Senate, majalisa, fada mai alfarma sarki musulmi?
Ba sa haɗiye budget.
Akwai mai iya cika alƙawari kamar Allah? Shi Allah babu kamar shi. Shi ne wa man awfa bi ahdihi min Allah. Duk ai la ahada awfa bi ahdihi min Allah.
Na'am.
Al istifham bi ma'ana an-nafs.
Na'am.
Ba wanda yake Allah cika alƙawari. To Allah ya ce ya yi alƙawari gaba ɗaya mu sai mun dawo gaban shi. Kuna jin za a fasa?
Ah.
Ya rage naka, ka shirya ko baka shirya ba. In ka ga dama ka ta shirme har kasuwa ta ci wawa ta watsi. Ana danna ta kabari an gama. Hajiya ana cewa ka mutu, ta ce to ba ya mutu ba, an ce gidan nan na Abuja yana da farashi da yawa, ya za mu mu tsare mu fita hannun ba. An gama da lissafin kan lissafin abin da ka mutu ka bari ake yi. In ka ba wasu daftar ana kawo amarya da ton da sai ka ga dama ka bata ₦250,000 kana mata gori. To yanzu sai ta gano bakin zana, in aka kawo ton sai aka mata naira dubu miliyan 50, a ce wannan return na wannan sati ke. Kun san wani abu? Idan ta wata 6, wata 8 tana karɓar wannan return ɗin, da za a zo a shawarce ta ce da Allah amarya an zo a tuntube ki, Ubangiji ne ce a shawarce ki, kin amince za a dawo da Alhaji. Ko san me za ta ce? Ta ce a dawo da shi yayi me? Kuma shi Allah ya ƙara nauyin ƙasa. Wallahi ba za ta yi duka dawo, saboda lokacin ta samu ƴanci. Yanzu bai idan mai kuɗi ya mutu, kai hatta competition da mata masu kuɗi ke yi wajen haihuwa mafi yawa saboda gado. Ƙarya nake yi? Kana tare da mace kuna zaune lafiya, kuma biya yayanku guda huɗu ko biyar, duka yan mata, kana son su, kana kula da su, ka sa su makaranta mai tsada, sai kowa baya sai ta samu ciki, tana haihuwar namiji za a fara samun fitina. Sai dai yin uwar gida su zuga ta, sai shi kenan ta ƙwace gida. Dama su mata aƙida su kai zaka mutu ka bar su, ba su za su mutu su baka ba.
Ƙwarai kuwa.
Wannan aƙida mata ke.
Sosai.
Kawai sai a zo a zuga ta a ce to ai ba hatsarin ba, yanzu da an ce ta Allah ta kasance. Menene ta Allah ta kasance? Ta mutu ko ita ta mutu? Duk sai da kaji mata sun ce in ta Allah ta kasance to zaka mutu.
Na'am.
Sai da fidda daga gidan na a ce ai take da ɗa namiji kaza kaza, sai gaba ɗaya sai gida zama confused. In ba a yi sa'a ba fitintunu sun rinka shigowa, ka gagar gane da yi. Akwai inda uwar gidan tana da 'ya'ya huɗu duka 'yan mata, sai aka wa amarya aka rinka ta da rikici. Ƙarshe Allah ya ba amarya ciki, sai mijin ya mutu. Ai ba ka zo aka ce uwar gida to ki ta kaza, dan ba za a raba gado ba sai an ga wacce mai ta haifa. Maza ki shiga boka ya tabbatar da cikin nan ya zube a zauna lafiya. Uwar gida ta zama cikin bokaye. Aka ce dama Allah ne wai ce tashi in taimake ki. Ta zo ta shiga daga. Aka je aka ta bugawa. Amarya ta ce ke tashi ki kara ɗanki. Ita ma ta shiga bokaye. Sai abin ya zama kamar irin yaƙin na China. In wannan ya harbo wuta, wannan ma ya harbo wuta, suna haɗuwa a sararin samaniya. In wani gida ta turo na ta bokan da ya turo na ta aljanu, wannan ya turo, ana kilashin a sama. To yanzu dai Allah ya hukuncin sa. Amarya ta haihu. Tambaya mai ta haifa?
'Yan tagwaye maza. Kun san abin da zai ba ku mamaki? Ba gama idda ba, ba gama idda ba, Allah ya kawo haihuwa ɗan biyu. Mai gida a cikin gida aka binne shi, ga kabarinsa can kusa, amma amarya ta kira fati, aka zo da ƙawayenta, aka gaito makaɗa, ana kiɗa, amarya ta sha ado da ƙawayenta, ana tikar rawa, ana za ta ja aji kai kai, za ta ja aji kai kai, za ta ja aji. To yanzu wannan kawo ka ce zai ka tara wa kuɗi ka mutu ka wasu, aka zama mahaukaci, ba ka tuna da kanka ba. Har kai da ka mutu ana jin ka bashi ba ka biya ba, wannan ne za su biya maka bashi ka mutu. Wa ka mutu kullum kana waƙa za ka gina masallaci amma baka gina ba. Waɗanda za su gina ma masallaci bayan ka mutu? Su za su gina ma islamiyya? Su za su taimaki marayu su Allah kai ma kabarin ladan kabarin ka? Baka san me kake yi ba.
وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا.
Allah ka gafarta mana.
واستغفروا الله إن الله غفور رحيم.
Allah ya ce wa ma tuqaddimu li anfusikum min khair, duk abin da kuka gabatar wa kawunan ku na aikin alkhairi, tajiduhu inda Allah, shi ne wanda za ku samu a wajen Allah. Kar ka ɓata lokacin ka jiran wani, kar ka ɓata lokacin ka. Akwai mai arziki Najeriya yana ta gina masallaci, kamar dukiyar za ta ƙare. Aka ce kai ya muka yi ƙarshen rayuwarka ka canja ka zama abu kamar dukiyar ta ka duk aikin addini za ka da shi. Ya ce wa'azi na gani, shi wani wa'azi na gani, ce aboki na da su Alhaji wani, ba zan fahimci sunan ba, da wasu na kira sunan za ku san su. Ni ne na zama ciyaman ɗan kwamitin yadda za a tara dukiya. Dukiya ce ba gama tara ta ba, ba mu san iya lokacin da muka ɗauka ba wajen tara dukiya da tattaro ta. Sai muka ga lokaci ya ƙure, akwai buƙata a ɗan samu wani part payment na gado a fara basu. Sai aka lissafi aka ce maza a basu miliyan kaza kaza, mata a basu miliyan kaza kaza, rabin abin da aka ba maza, kamin a yi ne, kamin a gama gado a ci gaba, saboda tara dukiya tana da yawa, wata a Najeriya, wata a Ingila, wata a wurare daban-daban. Sai ce to tuna an baku part time kuma waɗannan miliyoyi kun karɓa, shi ma baban ku ya fara samun part time, ku dan kawo karo karo ko miliyan biyar biyar, sai mu haɗa sai a gina masa masallaci a masa kafin jariya. Wata ba ki ana cewa yana shi gina san da yake da rai ko aikin da muka kawo ka mana ga yanan.
Da yi da kansa fa.
Kar ka sa mana baki, kar ka sa mana baki. Abin da aka ce kai jagoranci a haɗa dukiyar mu a raba mana, ba mu ce ka ba mu ta shawara ba, muna buƙata za mu zo mu tambaye ka. Ya ce na gaba yi bacci ba kwana nan ya kuka. Duk da ‘ya'yana na ina da musu kyakkyawar zaton tarbiyyar da na musu ba za su mu haka ba, amma na ce kai ba zai tashi ni da kaina sai inda ƙarfi na ya mutu kan in mutu, to duk abin da ya samu damar tura shi lahira zan tura shi ya same shi a can.
Allahu akbar.
Shi da ayat da Allah ma ya karanta mana yanzu, ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Allah ce innahu yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu. Allah shi ne ya fara da halitta tun karan farko babu ita. Idan abin mamaki kuma idan aka ce yayi me ya sake dawo da ita. Mace ce ta yi sabon tuwo, sai ta ce yi sanyi za ta iya dumama shi, za a kare ta da sabon tuwon da dumame wane fi wahala? Sabon tuwon shi fi wahala. To ita ta sabon tuwon ta haɗa gari ta tuka ta yi miya ta yi komi, wai ba a yi mamaki ba da ta ce ta kuka tuwon nan idan ya huce ya yi sanyi ya kwana, gobe zan sake dumama shi ya koma kamar sabo da zafin sa a ci. Sai na ce a wannan ba zai yi ba. Da wannan sakare ne ko ba sakare ba ne?
Sakare.
Sakare. Idan Allah zai halice mu babu mu, wai daga baya bayan mu mutu ce zai sake haɗa mu dan dumama mu mu sake tashi mu ci gaba da matsawa gaba, ai bai kamata mu yi mamaki ba.
وإن تعجب فعجب قولهم أئذا كنا ترابا أئنا لفي خلق جديد.
Allah ya ce in za Ka yi mamaki, ai ga abin mamaki da wannan maganar tasu. Maganar tasu ce abin mamaki, ba abin da Allah zai aikata ba. Da zai cewa mun mutu kuma ya za a sake tada mu. Allah ya ce wani abin mamaki, wanda ya halicce ku babu ku, ya ake magana ta da ku ya zama aiki? Shine innahu yabda'ul khalqa thumma yu'iduhu liyajzi alladhina amanu wa amilus salihati bil qist, domin ya saka kawa waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, kuma ya saka musu da adalci. Liyajzi alladhina amanu wa amilus salihati bil qist. Sai Allah ya ce mai?
والذين كفروا لهم شراب.
والذين كفروا, kafirai kuma, lahum sharabun min hamim, suna da wani abin sha da shi ne wada abin za ku safi wada abin Za ku safi shaƙi ɗan adam yake.
ذا غصة.
Idan kana ce in ya zo makogoro sai ya shaƙe, kafin ya riƙa ihu yana cewa taimake shi da ruwa. Sai Allah ya ce ku nemo ku bashi. Shi ne wa in ya saki masauta da ya daga ya kai baki, tunanin ruwan kawai in ya daki fuskar sai ya shurbuju fatar fuskar da idanuwa da hanci da komai da labban baki duk za su ɗaye su zube a cikin ruwa. Shi ke da idanu ya koma da kashi, sai ka ce kwarangwal bai fa sha ruwan ba da ke shi ne ya shurbuju. Idan ya sha ruwan, ruwan zai narka wannan abincin da aka ci, ya narka kayan cikinsa, ya sake zuba ta duburansa. Allah ya ce ku ƙara tada shi, ku ƙara ba shi abincin. Shi ne wallazi na kafaru lahum sharabu Min hamim wa azabun shadid, da kuma azaba mai radadi, bima kanu yakfuruna, saboda kafircin da suka aikata inji Allah.
من حميم.
Allah ka tsare mu daga fadawa cikin kafirci.
Amin.
Sai ya ce ga gaba da rama.
هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب ما خلق الله ذلك إلا بالحق يفصل الآيات لقوم يعلمون.
Allah ya ce huwa allazi ja'ala shamsa diya'a. Allah shine wanda ya sanya rana ta zama mai haske, wato hasken ta abdau, haske mai ƙarfi, abdau, hasken da ke ɗauke idanu. An gane?
Na'am.
Irin hasken security light mai ƙarfi shi ne huwa allazi ja'ala shamsa Diya'an, shi yasa take da zafi saboda ƙarfin haskenta.
Diya'an.
Wal qamara, shi kuma wata, Nura, sai Allah ya sanya shi ya zama haske mai sanyi. Me yasa? Saboda irin sinadaran da ake hura rana da shi, shi wata bai da wannan. Malamai suka ce daga nan ne malaman kimiyya suka gano ashe shi wata kamar madubi ne ko? Idan haske ya hasko sai ka kai ta madubi, shi kuma madubi sai kaga sai ya haska maka wani wuri a gefe, sai ga hasken jikin madubi shi kuma ya koma can gefe ya haska. Idan wannan hasken yana da zafi, shi wancan hasken zai zafi? Ba zai yi zafi ba saboda reflection na wannan hasken ne. To daga nan da malaman kimiyya suka ce shi wata reflection ne na hasken mai Na hasken rana.
Rana.
Shi yasa in duniya ta shiga tsakaninsa da ranar sai a samu kusufi, saboda bai sami da zai ɗosano hasken ba, balanta na ya haska.
Allahu akbar.
Ba gane wannan ba, ba zai ko gane wannan.
Gane.
Shi ne duk gwagwarmar da suka gama ya ashe karatun annabi da wuce shi su ba sani. Huwa alladhi ja'ala shamsa diya'a wal qamara.
wal qamara
Ashe hasken wata Allah ya sanya shi ya zama reflection na hasken ne na hasken rana. Shi yasa ya zama haske mai daɗi, yake haske duhu, bai da matsala. Amma idan rana tana da mai Ko kun ga ranar nan ta fi duniyar nan girma.
Zafi.
Abin da za ka ke hangen ta karama a sama shine ba wai kasa kasa da ita ba. In an ce ta sauka akan duniyar nan, za ta kurkushe duniyar ne. Kamar ya koma mil 1, ya za a yi rayu? Shi yasa kan mutane zai rinka fashewa. Shi yasa ɗan adam zai yi zufa ya rinka iyo a cikin zufansa saboda bala'i ya yi bala'i. Sahabin da ya rawaito hadisi ya ce shi bai ma gane mai annabi yake nufi ba. Annabi yana nufin mil irin wanda na tafiya. An san mil na tafiya ko? Kilomita, mita, mile ko? To irin wannan mil da mile shi ne annabi larabci. Abin da bai sani ba, gab da ke tsakaninmu da rana irin na wancan mil din ne ko kuma tsawon mishi ko tsawon Ko tsawon mishi, wanda da ciki kirga shi.
Mishi.
Allah ka gafarta mana.
Ya rabbal alamin.
Sai Allah ce sai shi kuma wata Wa qaddarahu manazila, sai Allah ya kaddara masa yana da masaukai. Yana da me?
Masaukai.
Yana da masaukai. Malamai suka ce yana da masaukai guda 28. In yana kan wannan masaukin, gobe sai wuce masauki na gaba, sai ƙara girma, sai wuce masauki na gaba, sai ƙara girma, har ya ƙura haskensa. Ko daga nan sai fara me? Sai fara bata, sai fara bata. Idan ya gama kwana 28, ya bata gaba ɗaya. Idan zai yi kwana 29 ne, to sai ya ɓuya kwana ɗaya, kwana na biyu sai ne sai ya fito. Idan kuma zai yi kwana 30, sai ya ɓuya kwana nawa? Kwana 2, sai ya fito.
Na'am.
Yadda masaukan suke kenan. Sai malamai suka ce, a to in haka ne, ya za a yi kuma a ce an ga wata a gabar kuma a ce ya kama a yamma? Ko gane karatun? To da ya ce in ma zai kwana 29, zai ɓuya kwana nawa? Kwana ɗaya. In zai 30, ya ɓuya kwana 2. Kenan ko 29 zai yi, kenan dole ya ɓuya kwana ɗaya. To yaya za a yi kuma a gan shi a gabar yau da safe, da daddare kuma gan shi ya kama a yamma? Tun da yamma kenan duka a rana ɗaya bai ɓuya kwana ɗaya ba kenan, bai ɓuya kwana ɗaya ba kenan. Sai malamai suka ce shi wannan geography, shi kuma wancan ilimi ne na shari'a. Ilimi ne na me? Ita shari'a yadda ta ce a yi haka za a yi. Shari'a ta ce in an gani a ɗauka, in an gani a aji.
Ƙwarai.
To in an gani babu ruwanmu da ya koyi kwana ɗaya ko bai koyi kwana ɗaya, ya riga shi.
Na'am.
Saboda wancan dama menene? Geography. Wannan kuma menene? Shari'a ce. To shari'a za a yi. Ba zan kuwa gane karatu.
Alhamdulillah.
Shine wa qaddarahu manazila lita'lamu adadin sinina wal hisab, domin ku san adadin shekaru da adadin lissafi. Rana da ita ake gane adadin kwanaki. Idan ta fito sai mu ce ta fara, sai mu ce an yi mai an yi ko in ta ƙara fitowa sai mu ce an kwana. Kenan da ita muke gane ayya. Shi kuma wata da shi ake gane shekaru da watanni. Idan ya bi matakansa, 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 ya kare su, ya sake fitowa, sai a ce wata ɗaya. In ya ƙara bin manazil manazil nasa, ya kare su, ya sake fitowa, sai a ce wata nawa? Wata 2. Shi kuma da shi ake gane watanni, ake gane shekaru da shi. Shi yasa Allah madaukakin sarki ce ta'lamu adadas sinina wal hisab. An gane karatu?
Na'am.
Sai Allah ya ce na gaba zalika
Ma khalaqa Allahu dhalika
Ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqq. Allah ce bai halicci wannan dan wasa ba sai dan gaskiya, sai dai ya gwada muku ƙarfin ikonsa, dan ya gwada muku shi kai kamata a bautawa, dan ya gwada muku fawa ta ƙarshe a hannun wa take? A hannun shi take. Shi ne ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqq. Sai Allah ya fassiru, ya ce yufassiru ayati liqaumin ya'lamun. Allah yana bayyana ayoyi daki daki ga mutane masu sani. Allahumma ja'alna minhum. Allah ka sanya mu a cikin su. Ba dan kala kato da ba. To dan kala kato.
Za mu ƙara ɗaya ba.
To karanta mu shi.
إن في اختلاف الليل والنهار وما خلق الله في السماوات والأرض لآيات لقوم يتقون.
Allah ya ce inna fi ikhtilafil layli wan nahari. Allah ma ya gano cewa nan ba wurin kwana ba ne, za mu kwana a daji. Ina ba na fahimci wannan. Sai shi mu ƙara so bakin gari. Ya yi daidai ko bai daidai ba? Ya yi daidai. Allah ya ce inna fi ikhtilafil layli wan nahari, lalle cikin sassaɓawar dare da yini, wani lokaci sai yini fi dare tsawo, wani lokaci kuma dare sai fi yini mai sai fi yini tsayi. Har mu ma nan da muke kusa da equator muna gane wannan. Akwai lokacin da ga dare ya fi tsawo, musamman lokacin sanyi. Lokacin zafi kuma sai yini fi mai tsayi. Menene hikima a ciki? Sanda yini ya fi tsayi, an ba ku lokaci mai yawa na neman abinci. Sanda dare ya yi tsayi kuma an ba ku lokaci mai yawa na ibada. Shi yasa lokacin sanyi ka sharbi bacci, ka tashi ka sharbi nafila, ko ka yi karatun Qur'ani, ka yi zikiri, ka yi tasbihi, kuma ka yi sallah asuba a masallaci. Duk daren ya ishe ka.
Ƙasashen da suke ɗan gefen equator kaɗan sun fi gane wannan bambanci. Na san wani lokaci a London sai ka rasa ma yayin da yake karewa. Wata bayar da suke zuwa ƙasashen Turai. Na san lokacin da za mu yi sallar Juma'a ba za ka dawo gida ba, don kafin ka dawo gida la'asar ta yi. Tsakanin azahar da la'asar ɗin lokaci ne ɗan ƙanƙani. Sau da haka za ka ɗan yi nafila raka'a biyu, ka ɗan hira minti 30, sai a la'asar sannan ka kama hanyar gida. Idan agogo da nisa kuma kan kai rana ta bani. Saboda yinin baya da ni baya da tsawo. Amma idan aka fara surfa rana abu da dare, ka yi bacci ka gaji ka tashi, ka yi bacci ka gaji ka tashi, dare bai ƙare. Idan aka zo lokacin da yini yake da tsayi kuma, sallar tarawih da isha ana ɗan jawo ta baya a wasu ƙasashen. In ba haka ba, kafin a gama isha a yi tarawih, a ce a koma a yi suhur, alfijir zai fito. Saboda nan baya da me?
Baya da tsawo.
Baya da tsayi. Na yi lacca a garin Hamburg, sai aka mun tambaya kan cewa me yasa a lokacin sanyi, abu da lokacin zafi ake canza lokaci da awa 1, a ƙara matso da time bayan awa 1. Sai zai tambayi wani babbar bai ko ba abin ya shafi lokacin sallah. Sai ji ta wani tambaya ta kama magana tambaya bale gana ansa da za a baka. A samu wani malami cikin malaman nan ya ansa.
Ƙwarai kuwa.
Sai aka sa wani malami, dokta, wani malami Sheikh Saifuddin, mazaunin Spain da yana zaune a Alicante a cikin ƙasar Spain. Malami ne, babban malami ne sunna. Sai ya faɗi ai ga abin da yake faruwa idan ba a yi wannan ba, to suhur ma da zai, saboda lokacin ya yi ya takura. Mun taɓa sauka a jirgi da shugaba a Malaga a ƙasar Spain. Ƙarfe 10 da dare rana ba ta faɗi ba. Ƙarfe nawa?
10.
10 da dare, ga rana ina ganin rana kuma ƙarfe 10 da dare. Ko kun san ƙarfe nawa ake sallah asuba? Ƙarfe 3 ake sallah asuba. Ƙarfe 3 na dare kuma rana ba ta faɗi ba ƙarfe 10.
Lallai daren bai da yawa.
To daren duka awa nawa? Awa kaɗan. To wannan caccanja lokacai na dare da rana, wa ma khalaqa Allahu fis samawati wal ard, da halittun da Allah ya sama da halittun da Allah ya ƙasa, wanda banda Allah babu wanda ya san adadin su. Allah ya ce wallahi la ayatin, akwai ayoyi da za su gwada maka girman Allah in dai kana da tunani. Amma sai ce da qaumi yattaquna, ga mutane masu kiyayewa. Allahumma ja'alna minal muttaqin. Allah ka sanya mu cikin masu kiyayewa.
Ƙala Ƙato.
Dan Kala Kato. Tambaya ta nawa muka daure? Yau mu ce biyu za mu daure.
Ibnu Ƙala Ƙato.
16 da 17. To bari ku ji ɗan Kala Kato tambaya ta 16. Na ce to ɗan Kala Kato, ka ce ba za a aiki da hadisi ba, sai me? Ƙur'ani. Ga ayoyi mun gansu a Ƙur'ani ba mu san iyakarsu ba, da suke cewa mai koyi da annabi, mu saurari annabi, mu je mu nemi shawarar annabi, mu je mu yi kaza annabi, mu bi annabi, mu yi wa annabi da'a. To a ina ne za mu je mu samu maganganun annabin da za mu yi masa da'ar a kansu, da za mu yi masa biyayyar a kansu, da za mu koyi da shi a kansu? Ina za mu samu maganganunsa da aikace-aikacen nashi? Na ga tambayar na firgici a ciki? In dai ka da kowai na ayoyin Qur'ani. Sai dan Kala Kato, ina so ku gane dan Kala Kato yake kallon annabi. Yau za ku gane waye dan Kala Kato, ya yake ganin manzo. Sai dan Kala Kato ce eh, ai duk inda ka ji an ce a bi annabi ko a koyi da annabi, to abin da aka nufi ka je ka karanta Qur'ani. Idan ka ga aya ta ce wa innaka la'ala khulqin azim, annabi kana kan halaye masu kyau, to sai ka duba Qur'ani ka ga wasu halaye ne masu kyau da Qur'ani ya ambata. To halaye masu kyau ɗin nan sai ka je sai ka yi aiki da su, to shine ka yi koyi da annabi. Kuna gane karatu? Wai ka yi koyi da wa? Ka yi koyi da annabi. Idan aka ce ku bi umarnin annabi, to sai ka zagaya Qur'ani ga wasu aya ce ta ba annabi umarni, to sai ka yi aiki da ita. To wannan shine ka bi umarnin annabi. Duk abin da aka ce annabi, To ka je Qur'ani ka nemo wace aya ce. To kai da Allah ya ake so a ga mana nan, annabi mun nan ba ya magana, ba gani.
Ba magana.
In ka ga bakinsa ya buɗe ya yi magana, to aya zai karanta. Domin da ya taɓa yin wata magana ba karanta aya ba, tunda da duk abin da muke so mu sani akan shi, aya za mu nema a Qur'ani. Kenan shi annabi ba sanadi bai taɓa yin magana ba, ko ya yi aure bai zauna da matan ba, dan da zai yi magana da ita mu ji hirar da ya da matarsa ko wasu darussa da ya karantar da ita. A in yi baki baya magana, sai dai ja musu aya, daga nan sai ya shiru. Wataƙila ko mara bai musu ba, dan da ya musu mara ba, da wani ya ba da labarin ga hadisi an samu baki sun zo wajen annabi ya musu mara. Wanda fasara kana kato ke shi annabi gumi yake, amma shi kullum yana da yana surutu akan addini, akan Allah, amma shi annabi bai taba magana ba. Shi yasa ga babu hadisin sa ko ɗaya. In dai kana son ka san wani abu a kansa, sai dai ka karanta Qur'ani, anan kadai zaka samu. Bai taɓa yin magana ba shi. Don Allah bari ba ku misali ka ga mai yadda zai yi. Allah ya ce wa ma atakumur rasulu fakuzuhu.
وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا.
Allah ya ce abinda annabi ya kawo muku ku karɓa, abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana ku ku haɗu. Suka ce to ai wannan wajen ba da fai'u ne, cewa da annabi ya raba duk yadda ya ba kowa, kowa ya karɓa. To da ya tashi raba wannan, ya ba nawa nawa ya raba, kuma kowa nawa nawa ya bashi. Sannan ya yi magana a taron ko bai magana a taron ba har aka gama? In ya yi, ina magana take? Ko duk magana da annabi ya taɓa faɗa a duniya ta lalace, babu ita. Amma maganganu shi wannan wuri ma suna nan, maganganu a barbako ne ma suna nan. To na ji daɗi da wannan. Allah madaukakin sarki a cikin Alƙur'ani mai girma ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Allah ya ce mai kyakkyawan koyi ya kasance a gare mu a cikin rayuwar Annabi Muhammad. Kenan annabi ya taɓa yin aure, ya yi auren? Qur'ani ya mana bayani? A ina za mu samu bayani da ya auren? A sunnarsa. Manzon Allah an masa haihuwa, yayi suna? Qur'ani ya mana bayani? Bai yi bayani ba. Ina za mu samu yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi suna da ya haifi 'ya'yansa?
Sunna.
Ya ma za mu samu matan da ya auren? Ya muka san annabi ya auri Khadija, ya auri Aisha, ya auri Hafsa, ya auri Zainab, ya auri waye? Ina muka san ba an aure su? Qur'ani ne ba mu labarin an aure su? A wajen dan galaka duka babu wa'annan. Ina ne to muka samu su? Ina muka samu annabi ya haifi 'ya'ya? Akwai Abdullah, akwai Fatima, akwai Ruqayya, akwai Ummu Kulsum, akwai waye, akwai Zainab. Ya muka san su? Dukkan su babu ko kwana ɗaya da aka bata cikin Alqur'ani mai girma. Kenan wannan duk ƙarya ne, ba a haife su ba, tunda Qur'ani bai ambace su ba. Saboda haka annabi bai taɓa yin suna ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi kasuwanci, yayi kasuwanci a ina? Yayi kiwo, yayi kiwon a ina? Ya rayu da abokansa, yayi hulɗa da su. Duka wannan babu. Duk wani record da ke da alaƙa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam babu. Manzo Allah sunan baban shi Abdullahi. Idan aka ce sunan baban Annabi Abdullahi a Qur'ani? Babu. Kenan a wajen ƙara ƙato a ce Abdullahi baban Annabi ma menene? Ƙarya ne. Sunan mahaifiyar manzo Allah ne sunanta Aminatu. Na sunan Aminatu a Qur'ani? Qur'ani bai faɗa ba, hadisi ma gani. Ka karanta ka ce babu hadisi, kenan ka kore wa Annabi uwa, ka kore wa Annabi mai uba. Ko kuma kana da rigima, ko kuma kana can kana da rigima, wasu sun ce iyayen Annabi suna wuta, kai share su, kai ma gaba ɗaya babu su. Wa ba kana ce bidiya ku nake tayawa yaki. Ana rama Qur'ani yace wala hadal alladhina yukhalifuna an amrihi.
فليحذر الذين يخالفون
Falyahdhar menene?
فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
Allah ya ce masu saba wa umarnin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam su shiga taitayin su, fitina za ta same su ko azaba mai radadi. Wani umarni ne Annabi ya bayar?
Ina za mu samu umurce umurcen da a aka je Qur'ani? Duk umarnin da Allah ya bayar to shine na annabi. A to ban gane ba. Qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir.
الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون.
Na'am. Allah ya ce ku yaƙi waɗanda ba su imani da Allah ba, ba su imani da ranar ƙarshe ba. Sai aka ce wala yuharrimuna Ma harrama Allah, ba sa haramta abin da Allah ya haramta.
ما حرم الله.
Kenan idan Allah ya haramta dole su haramta ko? Wa rasuluhu, sannan ba sa haramta abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta. Allah ya haramta, ina za mu ga abubuwan da Allah ya haramta?
Alqur'ani.
Ba ba samu ba.
Alqur'ani.
Abubuwan da annabi ya haramta su kuma ina za mu ga su?
A sunna.
To ai babu sunna, babu hadisi, babu ko ina. Dan kada kata, ina za mu samu wayannan abubuwa da annabi ya haramta mu haramta su? Kun gane ya shafe risalar manzon Allah shi gaba ɗaya ta. Dama mutum zai shafe identity naka daga sanda ya share iyayenka, ya share matanka, ya share ƴaƴanka, ya share abokanka gaba ɗaya. Tunda babu Abubakar a Qur'ani, babu Umar a Qur'ani, babu Usman a Qur'ani, babu Aliyu a Qur'ani, babu Talha a Qur'ani, ba Abdurrahman, babu, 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 babu. Duk samu annabi sahabi kwara ɗaya ne, Zaidu, aka ambata a cikin Qur'ani. Kenan annabi banda Zaidu duk duniya bai ga kowa ba, bai rayu da kowa ba. Ka share wa annabi identity gaba ɗaya kuma ka share ba. Wala yuharrimuna ma harrama Allah Wa rasuluhu.
ورسوله.
A Qur'ani ce man yuti rasula.
من يطع الرسول فقد أطاع الله.
Qur'ani ce man yuti rasula, wanda yayi wa annabi Muhammadu da'a sallallahu alaihi wasallam, faqad ata Allah, to Allah ya wa da'a. Domin annabi ne zai koya maka yadda za ka yi wa Allah da'a. Annabin ne zai gwada maka wa Allah. Ƙarya nake yi?
Wane mutum?
Wa ya gwada mana Allah muka san shi?
Annabi.
Wa ya buɗe ido muka san Ubangiji?
Sallallahu alaihi wasallam.
Kenan idan muka yi wa annabi Muhammadu biyayya, wa muka yi wa biyayya?
Allah.
Ubangiji muka yi. Ba ce maka in ka bi Allah ka bi Muhammadu ba, amma in ka bi Muhammadu ka bi wa?
Allah.
Ka bi. Ya za mu bi Muhammadu? Qur'ani ya ce wa idza ja'akum amrun min al-amn aw al-khawfi adha'u bihi.
وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به.
Walau radduhu ila rasul.
ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه.
Allah ya ce wa sahabbai duk lokacin da wani muhimmin lamari ya taso na zaman lafiya ko na tsoro ko na security, su bai da shi zuwa ga annabi, su tattauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi zai saba musu mafita. Shi sahabbai sun yi aiki da wannan ayar? Annabi ya aiki da ayar, ya tattauna da shi? Ina tattaunawa? Ina za mu samu duk irin wa'annan information da Qur'ani ya nuna mana lalle akwai su? Qur'ani ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in farduhu.
فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر.
Idan kun saɓani ya faru tsakanin ku cikin wani lamari, in ji Allah, to kuna so ku warware matsalar, in dai ta ce farduhu ila Allah, ku bai ta zuwa ga Allah. Ya za mu mai da matsala zuwa ga Allah idan ta same mu yanzu? Shi ne mu tuntuɓi Alƙur'ani mai girma ko farduhu ila Allah. Sai ya ce war rasuli, kuma yi lamarin zuwa ga annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi.
Ya za mu mai da matsala zuwa ga annabi Muhammad sanda yake da rai? Sai a je ina? Sai a je a same shi. To a dan karan ya ce ba taɓa zuwa ba, dan da an taɓa zuwa da an ga yadda za a yi. A ba taɓa zuwa ba. Sanda bai da kuma idan za mu koma yanzu da lamarin zuwa ga annabi Muhammad, sai mu koma zuwa ga ina? Sunnar annabi Muhammad.
Sallallahu.
To ai babu ita, ji dan Kala Kato. Ko ga dan Kala Kato ya zo ya rusa Islam ne?
Wallahi.
Shi yasa nace muku arne ne dan baza.
Qaulan wahida.
Arne ne dan baza. Arna ne suka shirye shi domin su rikita musulmai a Najeriya. Yadda suka turo mana Marwa Mai Tatsi ne a can baya, yanzu ma su ne.
Shi yasa wancan da ya samu feluwa daga zuwa sai fara ɗaukar makami, aka yi ta bala'i ko. Shi yasa wani duk magana da sai ya kama magana zaman lafiya, duk magana sai zaman lafiya yadda za a samu a ba abin da ke a ƙasa ta'addanci, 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 zaman lafiya, zaman lafiya. In ba rami me ya kawo sunan shi? In ba rami me ya kawo sunan shi? Islam ya zo ya share gaba ɗaya. Kuma ina maimaita muku, arne ne dan ba ko na mutu tarihi sai ya kiyaye wannan. Sai dai ɗan Kala Kato tambaya ta gaba dan ku fahimci wannan. Shi bai san duk tambayoyin da aka je na ce zai tambaya 100, in ya ansa guda ɗaya zan zama ɗan Kala Kato. Shi bai san kowace tambayar guda ɗaya da ya ansa ta ya rikta ba. Bai san kowace tambaya na da alaƙa da ƴan uwarta ba. Syllabus aka shirya masa da zai bayyana da kansa da kansa, kuma ya bayyana da kansa da kansa. Da yake Allah ya taimake mu, jahili da bai karatu ba. Sai na ce masa, to ɗan Kala Kato, magana aikin hajji nan da aka yi, tunda ka ce babu ruwanmu da sunna, babu ruwanmu da kaza, babu ruwanmu da kaza, to idan muka je aka yi aikin hajji muka taso daga Arfa za mu zo ɗakin Ka'aba, to ya za in mun zo ta ina za mu fara ɗawafi? Sai ce ai wannan matsalar mai sauƙi ce. Shi wani ya ɗauka wani mutum da ake cewa Buhari da Musulun su ne suka kawo, ba su taɓa ganin Annabi ba. Duk magana ɗaya, Buhari bai taɓa ganin Annabi ba. Duk magana ɗaya, Musulun bai taɓa ganin Annabi, bai taɓa ganin sahabi, bai taɓa ganin wanda ya ganin Annabi ba. Shi kira'awar su yake yi, wani shi bai taɓa ganin Annabi ba, bai taɓa ganin wanda ya taɓa ganin Annabi, bai taɓa ganin wanda ya taɓa ganin Annabi ba, amma kuma ya da ita. Amma zai a ce a wata ƙira'a Hafsu, Imam Hafsu ya taɓa ganin Annabi, amma ya karɓo a wajen wani, shi ma wannan ya karɓo a wajen har zuwa ga wanda ya ji a bakin Annabi Muhammad. Shi ma Imam Bukhari ya karɓo a wajen wani, shi ma wannan ya karɓo a wajen wani, har aka kai zuwa ga wanda ya ji a bakin Annabi Muhammad. Menene bambanci tsakanin guda biyu? Inda ba kana jira an gama rushe wancan ka dawo kan wannan ba ne. Sai ce bari ku ci da yake jahili ne, an daga tarko sai ya fada. Sai ce ai Qur'ani ya faɗa mana da za mu. Qur'ani ya ce fa iza afattum min Arafat.
فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام.
Yawa.
واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين.
Sun ba fido.
ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله.
Ya isa ka alarama, ya isa ka alarama, ya isa ka alarama. Sai ce to ai Allah ya ce in aka taso daga Arfa aka kwararo, ya ce to sai a zo a ambaci Allah a Mash'aril Haram, shine Muzdalifa. Daidai ne wannan ranka kaɗan kaɗan, to haka Qur'ani ya faɗa. Ya ce to an gama wannan, sauran abin da za a yi nan gaba, sai Qur'ani ke summa afidu min haisu afada nasu. Daga nan kai ku kwarara kan daga mutane suna kwararawa, ta daga mutane na zubowa, kalmar faba daga ruwa ya zubo, to haka za ga mutane suna kwararawa. To daga nan Mash'arul Haram kawai ka birbibi inda kaga ana kwararawa, kai ka ta kwararawa, za su kai ka har ɗakin Ka'aba, ka ga yadda duk ake, yadda kaga suna yi, ko kai ta yara gaba. Ya ce yadda ake yi kenan. Kusan dalili in ba wannan ba, ba abin da zai faɗa. Ai bai yadda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya taɓa yin aikin hajji ba. Ai a Qur'ani babu inda Allah ya ce ga Annabi ya yi aikin hajji, ga yadda Annabi ya yi aikin hajjin sa a Qur'ani, ga yadda ya gudanar da shi. Duka ina muka samu?
Sunna.
A sunna muka samu. Annabi ya yi umra sau huɗu, ya yi aikin hajji sau ɗaya, duka ya karantar da mutane. To shi bai yadda da sunna ba. Ai idan da a ce ya yarda da sunna, sai na ce to ya za mu? Sai ce mu yi yadda Annabi Muhammadu ya sallallahu alaihi wasallam. Sai ce a matsalar mai sauƙi ce, Annabi ya yi aikin hajji, mu yi yadda yi, ga yadda Annabi yi, ga yadda Annabi yi, ga yadda Annabi yi, ga yadda Annabi yi. Amma sai ce a'a, mu dubi mutane rududu inda suke rududu, ma mu shiga cikin wannan rududu.
Qur'ani ne ya faɗa, summa afidu min haythu afada an-nas. Ina son ku gane aqidar shi ce ta bayyana a nan. Bai yadda annabi ya yi aikin hajji ba saboda babu Qur'ani bai ambata ba. In yi da annabi ya yi aikin hajji ya san ƙaryarsa ta kare. To ba zai ce ai Qur'ani ya ce in da haka ana kwararawa, to ka kwarara kawai kai wurin. To na yadda annabi bai taɓa yin aikin hajji ba, sallamtu ka jadala, ba wai na yi imani da haka ba, na san kada kake dan Kala Kato, amma kan makare a nan gurin mu gagar wuce wurin, ban gama haska ta an gane ta ba. Mu je zuwa mahaukaci ya hau kura. Yanzu an taso daga Mash'arul Haram, an rama da Mash'arul Haram, Muzdalifa. Shi ma ya faɗa shi Muzdalifa. Da Allah muka tashi daga Muzdalifa, mutane muka tashi za mu kwarara, ina muke zuwa daga Muzdalifa?
Jamarat.
Jamarat. Za mu je Mina mu jefi jamaratul. Duk duniya aka taso haka ake ko? To ai nuna jawo man ayar da Allah ya ce ai jifa shedan a Qur'ani.
Ba.
Kawo min ayar da Allah ya ce mu yi jamara din. To ai kai dan Kala Kato ba kai da jifa aikin hajji ba. Shi ba da kansa ya faɗa ya ce jifa ƙarya ne, wa ana jifa shedan, wa ya taɓa ganin shedan ne? Kan kuna bata mutane lokaci. Shi bai san daga sanda ya kore jifa ba, to ya kore sun ba fi zumin hashi a fadar nasa.
Ƙwarai da gaske.
Da yake kike yau jahili. Sannan ƙwaƙwalwa ma bai da kiki ne. Da kiki ne. Haka yi challenge academically. Ba sai da kiki mara ƙwaƙwalwa irin wanda wai ana magana yana sa baki a harkar addini. Saboda ya samu Najeriya ƙasar da wanda suka samu gatan ilimi ba su da yawa. Ai tun da ne kace ayi sun ma fi min haisu a fadar nas. To da an kwararo daga can ina ke zuwa? Muzdalifa ake zuwa ai Jamratul Aqaba. Ka ce Jamratul Aqaba ƙarya ne. Kuma abin da yasa bai ce mu yadda annabi yi muke da saboda haka annabi yi. Kuma haka duk musulman duniya suke yi. Amma sai basira sa ta mata. Dala dan ƙara gato wannan tambaya an sata.
Wallahi bai amsa.
Da nake kawai Allah haɗa mu da wani ɗan iskan gari, dala sai na mashi. Zaki shi ne? Da nace kawai wani katon banza kan kujera na bata mutane lokaci, zaki shi ne? Shi ne ya ce wa Sahihul Bukhari karta, Sahih Muslim ya ce caca. Sahabin annabi da ya yi sallah sama da 2000 tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sahabin makaryaci ne, kuma ba abin da aka yi sa a mashi saboda yana ɗaure gindin Arna.
Arna.
Yana ɗaure gindin wanda yake wakilta. Ya ma kare. Yanzu kana sa ɗan ƙasa cikin lissafi. Wallahi yanzu mutanen Najeriya wajen su da shi da banza ko su dogon su da. Shi ma ya daina magana addini. Wai sai ne ce ya sako hoto ya lokacin da muke matriculation na makarantar shugaba mun sa aka da gawon ana matriculation. To kun ga yanzu ba hoto rigunan dodanni suke sawa. Kai bai baka da aiki banda fada da musulunci, mun gina musulunci da aikin. Makaranta ce muka gina domin koya wa ƴaƴan musulmi aikin jinya, sama da yara 400 musulmi suke koyan aikin jinya a wurin. Kai ne ka zo ka rusa Islam, ka rusa addini. Mu aikin muke. Shi yasa yanzu magana mai muke za a tallafawa. Shi yasa za ka ji da ya ga shugaban izala wani shugaba ya kawo masa ziyara ko shi ya kai wani shugaba ziyara, sai ya ce to gashi ana maula. Ko san dalili? Ya san shugaban izala duk inda ka gan shi sai an kulla wa addinin musulunci wani alheri. Da ana ga yan majalisun da sanatocin su, akwai da garin gwamnati wacce aka taimaka shi naira ɗaya. Allah kar ka gwada mu wannan rana a rayuwar duniya. Amma muna cewa ku gina musulunci ko ba mu faɗa. Abin da ƙara ƙato bai so kenan, saboda ɗan ba ka ne musulunci bai so a gina shi. Kai kuma gawawa ne ya ce ko ga su sun je maula, alhalin kun je magana ya za a taimaki maraya, ya za a gina masallaci, ya za a gina islamiyya, ya za a asibitin musulunci, ya za a kaza a gina musulunci. Shi kuma bai da bakin ciki kamar wannan. To shi yasa akwai Sardaunar maula, akwai madakin wane ne wane ne wane ne. Shi kuma dan kwangila an raba.
Eh mana.
Aji ma ban ba su kamar wannan sakar duk wata wani katon maza kamar wannan na gefen sa.
Ce ƙwarai haka akai. Ce mu je maha. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.